Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, mu ne muku fatan alkhairi da kawo mana ziyara a cikin wannan tasha tamu ta Hausa Chemist TV. A cikin wannan bidiyo namu za mu tattauna akan abin da ya shafi magance ciwon kunne da tafarnuwa. Shin gaskiya ko ƙarya? A biyo mu cikin wannan shiri domin jin dukkanin bayanai ɗaya bayan ɗaya. Kafin mu ci gaba da bidiyo akan abin da ya shafi wannan, za mu yi bayani kaɗan dangane da tsiron tafarnuwa. Tsiron tafarnuwa. Tafarnuwa wani tsiro ne da ake shuka shi a dukkanin duniya, amma ana cewa wannan tsiro ya samo asali ne daga ƙasar Rasha. Ana amfani da tsiron tafarnuwa gabaki ɗayansa, tun daga kan abin da ya shafi lawashinta da kuma ƙwallayen tafarnuwa, sannan garin tafarnuwa, kai har da man tafarnuwa, kowannensu ana amfani da shi. Sakamakon ana saka wannan ɗaya daga cikin waɗannan a cikin abinci, sannan kuma ana cinsa. Kai har ma ta kai ga tafarnuwa ta zama tamkar abincin ci saboda yawan amfani da ita a cikin abinci. Sai dai abin da ya fi shahara shine amfani da ita a ɓangaren likitancin zamanin mutanen da suka shuɗe, kai har ma mutanen yanzu. Haka tafarnuwa ta haɗa jinsi da albasa ta yanayinta da kuma lawashinta da yanayin yadda take fitowa a cikin ƙasa. Kai tafarnuwa da albasa 'yan uwan juna ne, ma'ana 'yan biyu ne. Tabbas an san tafarnuwa tun zamanin da suka shuɗe, a keɓance mutanen Misira na zamanin baya, kai har ma mutanen yanzu na ƙasar Misira. Sai dai shin tafarnuwa na taimakawa wajen magance ciwon kunne ko kuwa? Wannan shine abin da za mu tattauna a kansa a cikin wannan bidiyo namu. Idan wannan ne farkon zuwanka tamu, ka danna subscribe, ka danna alamar like. Shin zai yi a yi maganin ciwon kunne da tafarnuwa? Da yawa daga cikin mutane suna tambaya akan yiwuwar magance ciwon kunne da tafarnuwa. Hakika ana amfani da tafarnuwa domin magance da yawa daga cikin nau'i na cututtuka a karnukan da suka shuɗe. Haka kuma daga cikin wannan zamani namu ana amfani da tafarnuwa shi ma da ɓangaren cututtuka da dama. A ƙarnukan da suka shuɗe har maganin ciwon kunne da abin da ya shafi ciwon kunne dukkanin suna yi da tafarnuwa. Ana lissafa tafarnuwa a jerin ɗaya daga cikin magungunan ciwon kunne na gargajiya tsawon ƙarnuka da suka shuɗe a zamanin baya. Hakan ya bayu ne saboda tafarnuwa tana da sinadarin allicin. Shi wannan allicin ɗin wanda shi ne yake taimakawa wajen kashe bacteria wacce ita ce take kawo ciwon kunne. Amma kafin a yi amfani da tafarnuwa wajen magance ciwon kunne, ya kamata a shawarci likitan da wannan shi ne ɓangarensa. Duk da cewa babu wani dalili na ilimi da yawa akan yiwuwar magance ciwon kunne da tafarnuwa, sai dai ya tabbata cewa ana magunguna da dama da tafarnuwa, ta yacce tana taimakawa jiki sosai wajen garkuwa da kamuwa daga cututtuka. Hanyar da za a bi wajen amfani da tafarnuwa domin magance ciwon kunne: za a iya haɗiyar ƙwayoyin tafarnuwa domin samun fa'idoji masu yawa ga jiki, domin yaƙar ƙwayoyin cutuka da kuma gamawa da ciwon kunne. Saboda haka akwai hanyoyi masu tarin gaske na amfani da tafarnuwa domin taimakawa wajen magance ciwon kunne. Wannan hanyoyi su ne kamar haka, za mu kawo muku kaɗan daga ciki.
Amfani da man tafarnuwa wajen magance ciwon kunne. Za a iya amfani da tafarnuwa ko ɗaya daga cikin abin da yake tattare da ita, kamar man tafarnuwa wajen magance ciwon kunne. Hakanan wajen sauƙaƙa ciwo kowane iri ne. Yanzu za mu faɗa muku yadda za ku yi amfani da ɗigon man tafarnuwa domin magance ciwon kunne. Za a samu tafarnuwa, sai a cire mata wannan ɓawon na jikinta, ma'ana a ɓare ta sosai, sannan a wanke ta. Sai a daka wannan tafarnuwa, sannan a samu man tafarnuwa, sai a bayan an daka ta sai a haɗa ta da wannan man. Sannan a samu ‘yar tukunya ƙarama mai tsafta a zuba. Bayan an zuba, sai a sanya wuta wadda wannan wutar kar ta yi yawa, a sa wuta ‘yar kaɗan. Bayan ya ɗan dahu, sai a sauke a bar shi ya huce. Bayan ya huce, sai a sauke a tace. Bayan an tace, a nemi roba ta ɗigawa a cikin kunne mai tsafta, ko kuma a samu ɗan sirinji mai tsafta sabo a sayo, sai a ɗura a ciki. Bayan an sanya a ciki, sai a dinga amfani da wannan mai domin gamawa da ciwon kunne insha Allah. Ana amfani da wannan saboda a samu sauƙin ciwon kunne da kuma rage masa raɗaɗi ta hanyar ɗiga shi a cikin kunne ɗigo 3 rak na wannan mai a kullum, a ɗiga sau 3, sannan a samu auduga a toshe wannan ƙofa ta kunne. Amma dole mutum ya zama yana kwance aka ɗiga masa wannan mai, sannan ya tsaya a kwance, ya kwanta a wannan kwancen nasa har sai ya samu minti 10 ko kuma minti 15 yana kwance, sannan a sa auduga a toshe masa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu a yau. Saboda haka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka yi subscribe,